Danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa domin sanar da kai sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode. A wani mummunan harin kwanton ɓauna, 'yan Boko Haram sun kashe sojoji 20. Aƙalla sojojin Najeriya 20 sun rasa rayukansu yayin da saura da dama suka jikkata yayin da wasu 'yan ta'addan Boko Haram suka kai harin kwanton ɓauna jihar Borno a ranar Talata. Sojojin sun hallaka 'yan ta'addan Boko Haram 20 a musayar wutar. An tattaro cewa harin ya auku ne a hanyar Maiduguri zuwa Damboa, ana saura kimanin kilomita 30 da garin Damboa. Majiya daga gidan soja ya labarta wa manema labarai cewa 'yan ta'addan sun buɗe wa sojoji wuta ne kuma hakan ya yi sanadiyyar mutuwar sojoji da dama. Ya ce, "Abin da ban takaici, dakarunmu sun je sintiri kuma yayin dawowansu Damboa, kimanin kilomita 30, sai 'yan ta'addan suka buɗe musu wuta ta kowane hanya. Mun yi asarar fiye da dozin ɗin sojoji." An kai gawawwakin sojojin da suka mutu Maiduguri tare da waɗanda suka jikkata, yanzu haka suna jinya a wani asibitin sojoji. Amma hukumar soji ta ce sojoji biyu kaɗai aka kashe. Rundunar ta sanar da cewa a wani kicibus da ta yi da mayaƙan Boko Haram a kan hanyar Damboa zuwa Maiduguri, 'yan ta'adda 17 sun baƙunci lahira. Haka zalika ta sanar da cewa wasu da dama daga cikin 'yan ƙungiyar masu tayar da ƙayar baya sun tsere da raunuka daban-daban na harbin harsashi. A yayin jaddada gagarumar nasarar da dakarun sojin suka samu yayin wannan artabu a ranar Talata, an kuma tsinto miyagun makamai da mayaƙan suka zubar yayin neman ta kansu. Da yake ƙarar kwana babu inda ba ya kai ziyara, rundunar sojin ƙasan ta yi rashin sa'a yayin da wasu dakaru biyu suka sadaukar da rayukansu wajen kare martabar ƙasar nan. Haka kuma wasu dakarun huɗu sun jikkata yayin fafatawa da mayaƙan na Boko Haram a filin daga. Bayan kwana biyu da faruwar wannan al'amari, 'yan ta'addar ƙungiyar ISWAP da suka ware daga Boko Haram sun kai wa wata tawagar sojoji harin kwantar ɓauna a ƙauyen Bulabulin da ke Damboa, mai nisan kilomita 40 daga Maiduguri. Da farko an ruwaito cewa sojoji 23 ne suka riga mu gidan gaskiya a harin, kamar yadda wata jarida ta rawaito. Wata majiya daga hukumomin tsaro ta tabbatar da cewa sun rasa sojoji 35 a harin, wasu 18 sun jikkata, yayin da har yanzu akwai sojoji 30 da ba a gansu ba, ba a san abin da ya faru da su ba. An gano wasu sabbin gawawwaki a cikin daji yayin da tawagar ceto ta shiga dajin don binciko waɗanda ba a gansu ba. Hakan ya sa adadin waɗanda suka mutu ya ƙaru, a cewar majiyar. Wata majiyar ta sake tabbatar da sabon adadin sojojin da suka mutu. An gano gawawwakin sojoji 35 a lokacin da tawagar masu bincike suka duba wurin da aka kai harin. Akwai wasu 30 da ba a gansu ba, ba a san ko suna da rai ko sun mutu ba. 'Yan ta'addan sun ƙona wata motar da ke iya taka nakiya sannan suka sace motoci masu ɗauke da bindiga takwas, bindigu da wasu kayayyakin sadarwa. Harin bazata ne 'yan ta'addan sun jeru a gefen titi suka ɓoye cikin sunkuru sannan suka buɗe wa tawagar sojojin wuta lokacin da suke wucewa Suna dab da su yayin da suke harbin, a cewar majiyar. Hedikwatar Tsaro ta Najeriya cikin wata sanarwa ta fitar ta tabbatar da aukuwar harin, amma ta ce sojoji biyu kacal ne suka mutu yayin da wasu huɗu suka jikkata. Ta kuma ce an kashe 'yan ta'adda 17 yayin artabu tsakanin sojojin da 'yan ta'addan. Rikicin a yankin Arewa maso gabashin Najeriya ya yi sanadin mutuwar mutane 36,000 kuma kimanin mutane miliyan 2 sun rasa muhallansu. Tun a watan Afrilu manyan dakarun sojojin Najeriya sun koma yankin arewa maso gabas tare da babban hafsan sojin ƙasar, Laftanar Janar Tukur Yusuf Buratai, wanda ya jagoranci tawagar. A watan Yuni, Buratai ya ruwaito cewa sojojin suna samun nasarori a yaƙin da suke yi da 'yan ta'addan.